Misali a wannan laifin, malam, sai ya ce shi yana duba samun shi, wala ala albashi yake ɗauka, to albashin ma bai wuce 55,000 ba ko 60 misali. Dole ya ce mata yana sara, yana duba bakin gatari, ko kuma ma mu ce yana ɗaukan ɗari ɗari da kaza, amma kuma akwai nauyin iyaye a kan shi da sauransu, ko yawa da kanne da sauransu. Na dole ya tsaya jajirce, nuna mata cewa ba wai birgewa da fankama ba ne, a'a, a tsaya a yi abin da za a iya. Ita kuma zigin kawaye, malam, wani lokaci abin kamar su na mata akwai famfo daga gefe su ma.
To ai dama ma ga shi me namiji ne, me yasa Allah ya ce kai ne shugaba? Ai shi shugaba bai kamata a sarrafa shi ba, shi yake sarrafa jama'a. Rijaluna qawwamun nan da aka ce, ai ana amfani ka tsaya ka nuna kai jagora ne, ka nuna kai ne mai bada umarni, kai ne mai faɗi yadda za a yi. Wannan yana zuwa ne in ka tsaya din, kowa ko babata ce take zuga ta. Idan ka tsaya sai an saki wancan nan, sai an bari an dawo kan ra'ayinka. Abinda zai zama ra'ayin naka ya zama a cikin musama akwai adalci a cikinsa, ba wai ka zo da wani ra'ayi ba ne bambara kwai ko wani bahagon ra'ayi. A'a, normal average ra'ayi ka zo. Rayuwa ta ni ina tafiya a rayuwa ne mai sauƙi, kuma ina tafi da shi da sauƙi. Saboda haka ba na kallafa abin kaina abin da zai dame ni. Saboda auren nan da gaske nake son ki nake, kuma auren na zo, amma ba zan yi abin da ya fi ƙarfi na ba. Kin ji? Na ji. Duk wanda ya kamata ki sanarwa, ki sanar da shi wannan. Idan ba za ki iya ba, duk wanda kike so ni in sanar da shi, ki bani dama in zan iya san masa da sako. Kana yin haka, su mata da kake ganin suna son jagora, suna son mutum mai ra'ayi, suna girmama mutumin da yake mai umarni da doka, suna raina wanda ba shi da tsari, suna raina dan anshin shata wanda duk abin da suka faɗa zai yi, suna raina wanda komai suka ɗora masa komi wahala zai je ce ya ɗauka, ba sa ganin darajar shi. Saka wannan shine maza farko su ya kamata su fara samar da wannan legacy a rayuwarsu, cewa ga tsarin rayuwa ta, ga yadda nake abu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.